Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu masu bibiyan mu a tashar mai albarka, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin shirye mu da muke gabatarwa a wannan tasha tamu. Insha Allahu a yau zan nuna muku yadda ɗakin ka zai zama mabuɗin wayarka, ma'ana yadda duk lokacin da ka shigo ɗakin ka, so ba dole ba ne sai ka fitar da security da ke jikin wayarka, automatically wayarka za ta buɗe daga cikin key. So ku biyo mu kai tsaye domin shiga cikin shirin. So amma kafin mu kai ga shiga cikin shirin, da Allah idan wannan shine zuwan ku na farko a tashar mu, ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku zaɓi all domin sanar da ku sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora su. So da farko, kafin kai wannan aikin, ka tabbatar da cewa ka yi signing da email ɗinka akan wayar da kake so ka yi aikin da shi. So bayan ka yi wannan, sai ka je settings, ma'ana ka je ka nemo settings. Ok. So bayan ka nemo settings, sai ka click ɗin shi. Bayan ka yi clicking ɗin shi, sai ka nemo wurin da aka rubuta security. Ok. Sai ka click na shi. So bayan ka yi clicking ɗin shi, sai ka nemo wurin da aka rubuta smart lock, ga nan, sai ka danna shi. So bayan ka danna shi, so idan ya kasance cewa kana da security a cikin wayarka, ma'ana ka saka security a wayarka, so za ta nuna maka cewa ka fitar da security. Idan kuma babu security a wayarka, to za ta buƙaci da kai creating ɗin wani extra security kamar yadda kuke gani a haka yanzu. Za ku ga cewa already dama ni akwai security a jikin wayar. So kun ga ta buƙaci da cewa in yi confirming ɗin shi wannan security. Ok. So bayan na yi confirming ɗin shi, za ta nuno mana wasu bayanai, ga su nan. So a nan za ku ga cewa akwai zaɓi guda uku. Zaɓi na farko shine ga nan a rubuta on body detection. Ok. Sannan sai zaɓi na biyu a rubuta trusted place. Sannan sai zaɓi na uku a rubuta trusted device. Ok. Zaɓi na farko ya kasance cewa za ka yi amfani da jikinka domin ya zame maka mabuɗin wayarka. Sannan sai zaɓi na biyu, za ka iya amfani da wuri domin ya zame maka shine mabuɗin wayarka, kamar yadda muka yi muku title na wannan bidiyo cewa yadda ɗakinka zai zame maka mabuɗin wayarka. Sannan sai zaɓi na uku, za ka yi amfani da wasu na'urorin domin ka haɗa su, ya kasance cewa duk lokacin da kake kusa da waɗannan device ɗin da ka haɗa, so nan take wayarka za ta buɗe. Ok, so bari mu ɗauki zaɓi na farko mu yi muku bayani akan shi. Sai mu click na shi. So bayan mun yi clicking ɗin shi, za ku ga wasu bayanai ga su nan sun bayyana zuwa kan screen ɗinmu, ga nan on body detection. Sannan in kuka lura, za ku ga cewa yanzu a on yake saboda already na riga na kunna shi. So daga ƙasa ga nan ga wasu rubutu nan, "Keep your device unlocked while it is on you." Ok, so yana dai ƙare muku bayanin cewa lokacin da kake tare da wayarka, so za ta fita daga cikin security ba tare da ka fitar da ita ba. So amfanin shi kenan. So amma shi wannan tsarin gaskiya bai da wani kariya saboda baya bambance jikin wannan da jikin wannan, ma'ana ya kasance baya bambance jikinka da na wani. Saboda haka ko da yaushe idan tana ko da a hannun abokinka ne, so za ta iya buɗewa. Ok, so ban ba ku shawara da ku yi amfani da shi wannan tsarin ba. Ok, sai mu dawo baya. Bayan mun dawo baya, sai mu je a trusted place ɗin nan, mu click ɗin shi domin mu yi muku ƙarin bayani akan shi. So idan kuka lura, za ku ga cewa a farkon screen ɗinmu daga sama-sama, so za ku ga inda aka rubuta home, an sa kuma wasu 'yan lambobi 4MG J plus M57 Musawa Nigeria. So wannan shine real location ɗina da nake a yanzu currently. Ok, so idan kuna so ku yi amfani da ɗakin ku ya kasance shine mabuɗin wayar ku, so a lokacin da kuke ƙoƙarin da za ku saka shi wannan security, kamar yadda kuke gani a yanzu, ya kasance cewa kuna a cikin ɗakin ku ne, so automatically Google za su ɗauko location ɗin da kuke a wannan wurin su saka muku shi. Kamar dai yadda kuke gani yanzu, za ku ga cewa a inda nake yanzu, inda nake gabatar da wannan shiri da wannan bidiyo, ina a cikin, wato ina a garin Musawa. Ok, sannan kuma ga location ɗina, ina a ɗaki ne ma yanzu. Ok, so shine suka ɗauko man shi wannan map ɗin a daidai real location ɗin da nake. Ok, so kuma haka za ku yi.
So idan kuna so ku kunna shi, sai ku yi clicking ɗin wannan home ɗin da kuke gani. Ok, so kun gani yanzu a kunne yake. So bari in kashe shi. So kun ga yanzu na kashe shi. So bari in kunna shi ku gani yadda abin zai kasance. In kuka lura, za ku ga cewa rubutun ya ɗan zama dishi-dishi. To bari in kunna shi yanzu. So ok, so yanzu kun ga na kunna shi. So duk lokacin da na shigo a ɗaki na, so automatically wayata za ta buɗe ba tare da na fitar da ita daga cikin security ba. Ok, so idan kuma kuna so ku saka wasu places ne, ma'ana wasu wuraren ne, ya kasance cewa ba a cikin gidanku ne kake so wato ya kasance shine mabuɗin wayar ka ba. So abin da za ka yi, za ka ga wanda aka rubuta "Add trusted place", so sai ka click na shi. Ok, so bayan kun yi clicking ɗin shi, so abin da za ku yi, sai ku je daidai wani search icon ɗin nan. Ok, sai ku click na shi, sai ku rubuta location ɗin da kuke so. Ok, misali bari mu sa Musa. Ok, ga nan Musa a Najeriya ta nuna mana shi. Ok, so yanzu kun ga already ta gano mana inda nake kenan, ga real location inda nake nan wuraren. So ok, so yanzu kuma a daidai wannan wuraren da nake, so za ku ga cewa daga ƙasa an akwai inda aka rubuta "Select a nearby place". So a daidai wannan wurin da nake, akwai kuma wasu wurare da nake kusa da su, ga nan kamar Nizams ɗin nan, Musa Road, Katsina da sauransu. So saboda yanzu akwai ƙarancin network, shi sa bata nuna min wasu da yawa ba. Ok, so bayan binciko maku asalin location ɗin da kuke so ku yi amfani da shi, so sai ku click na shi. So da zaran kun yi clicking ɗin shi, shikenan, automatically wannan location ɗin zai shiga. Saboda haka da zaran kun je a wannan location ɗin, so automatically so za ta buɗe, ma'ana wayan ku zai buɗe. So kamar yadda kuke gani, shi wannan Nizam ɗin nan, za ku ga cewa na zaɓe shi a matsayin shi ne zai zame min mabuɗin wayata. Ok, so kuma haka za ku yi. Ban cancel dawo baya. Ok, so in kuna so haka za ku yi. Sai mu dawo baya. Sai zaɓi na uku shine trusted device, sai mai click na shi. So bayan mun clicking ɗin shi, za ku ga ga bayanai nan sun bayyana. So a nan kuna da zaɓi na wato yin connecting da wasu na'urorin da kuke tare da su. Ma'ana in ya kasance cewa kuna da Bluetooth na agogo, so za ku yi amfani da shi domin ya kasance cewa shine mabuɗin wayarku. Sannan idan kuna da mota, so za ku iya connecting da Bluetooth ɗin da ke jikin motan ku domin ya kasance cewa ita ce ko kuma shine mabuɗin wayarku. Saboda haka duk lokacin da kuka je kusa da shi wannan Bluetooth ɗin motan ku, so duk lokacin da kuka je kusa da su, so take da zarar kun yi connecting ɗin, so automatically wayanku zai buɗe daga cikin security ba tare da kun cire security ba. Ok, so idan kuna so ku shigar da shi, sai ku je daidai wurin da kuka ga an rubuta "Add trusted device" ɗin nan, sai ku yi click na shi. So bayan kun yi clicking ɗin shi, so idan Bluetooth ɗinku a kulle yake, so za ta buƙaci da ku kunna shi. So bayan kun kunna shi, so automatically so wayan naku zai soma searching domin ya binciko na'urorin da suke kusa da shi. So da zaran cewa ya binciko waɗannan, shi kenan. Ok, idan ko bai binciko ba, so daga ƙasa za ku ga inda za ku je ku yi searching ɗin wannan na'urar, kamar yadda dai kuke gani a yanzu inda aka nuna mana "Pair new device". Ok, so bayan ta binciko maku device ɗin naku, sai ku click nashi domin ku saka shi a cikin wannan tsari. Sai mu dawo baya. Ok, so da fatan wannan shiri namu ya burge ku, sa'annan kuma ya ƙayatar da ku matuƙa. Saboda ƙarshen shirin namu kenan na wannan lokacin, sai kuma idan Allah ya sake sada mu da ku wani lokacin. Mun gode, mun gode.